So da zuciya, babi na 20 na ƙarshe kuma insha Allah. Bancincin ɗin da mitifayi na Wazobiya shi ma sai zoɓo. Ta ɗauko ta miƙa masa ta taga. Haɗi da ci gaba da tuyar awararta a kan ɗan risho. Arɗo ya samu waje ya zauna ya shiga ci yana korawa da zoɓon. Atuwa ta je ta dawo tana ta zabga sauri. Daga bakin ƙofa ta tsaya tana ƙwala wa su Rumalle kira. Dan Allah ku zo mu tafi, ta faɗa tana goya Farillatu da ta fito ita ma an shirya ta. Fitowar suka yi kowanne da ɗan kayansa gwanin sha'awa suka nufi titi kai tsaye. Tsaya ɗan sahu, ina zan kai ku? Nasarawa, Nasarawa ina? Sashin Hotoro ko su Lamiɗo Kiristan ko ƙofar Nasarawa? Atuwa ta yi shiru tana kallonsa. Shi ma kallonta yake yana jiran amsa. Haka dai da ma kama kan gidaje, amma dai anguwar sharɓeɓiya ce da gidaje masu kyawu har da famfo. Ba sai kin ƙarasa ba, ina kike nufi wai? Kai mu Nasarawa kai dai. Nawa za ku biya? 400. Gaskiya ba zan je ba idan ba za ku ba da 1000 ba. 1000 nan, ina muka yi maka kalar dubu? Za mu baka 200, cewar Rumalle haɗe da zaro tata ta bayar. Jimman mamma ta ba da tata 'yan 10 da 20. Atuwa ta ɗauko tata a cikin bira 'yar 100 guda biyu ta bayar. Ɗan adaidaita ya kwashe su suka yi gaba. Sai zagaye suke yi, sai da ɗan adaidaitan ya karɓi lambar Dadan ya kira tukun sannan ta ce ya ajiye su za ta tura a ɗauke su. Hakan kuwa aka yi cikin rawar jiki ta sa direba ya tafi ya ɗauko su a bakin dirbar hotel a titi. Sai kallon anguwar suke yi. Haka suka ƙarasa gidan bakunansu a buɗe. Direban ya raka su har ƙofar sashin Dada da kanta ta fito da sauri tana murmushi. Atuwa ta ja baya ta callara guda. A haye ƙwallon dantsan Allah mai alheri. Jammu ke ce haka kamar an sawo sabuwa a inji. Jarmiya da iskar fanka ta gyara ki Jammu. Hansatuwa kenan ku shigo don Allah. Farillatu ta gaban goshi 'yan biyu kyautar Allah zo ku zazzauna. Rumalle wajen su Usmanu. Atuwa ta shiga shafa royal chairs ɗin falon tana kaɗa kai. Allah mai alheri Jammu Allah dandala miki arziki. Billahi lazi rabona da ganin irin kujerun nan tun wani fim da na gani a talabijin ɗin. Kai Atuwa don Allah ki yi shiru. Ku zauna ku huta bari a kawo ruwa da abinci. Kafin sannan ga ban ɗaki nan ko za ku rage ciki. Don ba wanda zai rage abinci sai kun cinye tas. Atuwa da sauri ta buɗe ban ɗakin da Jamu ke nuna musu da yatsa nan ma ta riƙe baki tana kaɗa kai. Allah mai alheri, wai bayan wanka ne wannan idan da ranka ka sha kallo. Ƙwallon dantsan taf. Yoke, shi kan mokaɗaɗɗen arɗa ai gaba ta kai ki. Ƙur'anin Ubangiji bayan nan ya fi gidanmu haɗuwa. Rumalle da Jimman zauna ku ɗebi abincinku ku ƙyale. Atuwa ta ci daga baya. Ku rabu da ni na kashe tsutsar idanuwana. A haye landantsan, ayyiriri Allah mai alheri. Atuwa ta baje ɗuwaiwukanta a kan masai tana sakin ba haya. Gwara na sa albarka. Atuwa na gama ba hayar ta saki nishi, Jamu ina butar? Ki duba wani dogon abu a gefen masan kamar tiyo ki matsa shi ne ruwan zai fito. Hakan kuwa aka yi, Atuwa ta ja shi ta wanke haɗi da sake cewa, to akwai omo da zan wanke hannun? Akwai sabulun matsowa a roba ki matsa ki wanke hannun. Atuwa ta ɗashara baki yayin da ta matsa kan liquid soap ɗin tana ɗauraya hannuwan nata. Haɗe da kalla kanta a madubi tana kallon gashinta da ya sha gyaran kumfar los. Ficewa ta yi daga banɗakin. Alhamdulillah Yasin ba haya gidan 'yan gayu ma daban take. Carantas za ka ji ka zazzage komai. Habawa ta ƙarasa faɗa tana shafa cikinta. Zo ki ci abincin Atuwa don Allah. To Jammu. Zaman dirshan Atuwa ta yi a tsakiyar falon da aka shimfiɗe musu ledar abinci. Abinci mai rai da lafiya aka dafa musu. Su Jamman da Rumalle sai yagar tsokar nama ake suna korawa da lemu. Wai har da dabgen naman kai. Ga kaji ga kifi gasasshe ga abinci ga kuma kayan shayi duk mu kaɗai Jammu. Har da biredi mai yanka-yanka. Sahibin naki gashi can a gefen Farillatu. Ai kuwa da sauri Atuwa ta janyo shi ta haɗa shayi mai kauri tana dangwalar biredin da roman naman kai. Har da hawayen daɗi ta yi tana girgiza kai. Abu ya yi daɗi Jammu. Haƙiƙa Allah ya dubi haƙurinki ya miki sakayya da mafificin alkhairi. Dubi ke ce a cikin gidan nan kin ciyar da mu abinci masu daɗi na gidan manya, wanda a baya ba mu da hanyar da za mu gan shi in dai ba a biki ba. Atuwa ta ƙarasa tana jin majina kafin ta ci gaba da cewa, don Allah Atuwa ki bar hawaye ki ci abincin don Allah.
Dubi su Farillatu sai kallon ki suke yi. Atuwa ta girgiza kai haɗi da gabtar naman ta lashe yatsunta. Don Allah Jammu ki yi haƙuri ki yafe min duk abin da na miki a baya. Don Allah, kyawawan halayenki da haƙurinki shi yasa kika girbi farin ciki a ƙarshe. Ya isa Atuwa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ni ce zan baki haƙuri domin ke yaya ce a wajena. Tunda a gidan na zo na same ki, uwa uba ba zai yiwu a ce kullum ke ce da laifi ba. Kuma da nawa, don haka ki bar cewa haka, kowa da irin tasa ƙaddarar a rayuwa. Allah ya buɗa mana baki ɗaya, ya sa mu dace amin. Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya Hansatuwa. Ci abincin don Allah, ki bar zancen nan. Nan da nan su Rumalle da Jimmamman ma suka shiga neman gafarar Jamu. Ita dai Dada murmushi kawai take yi. Ta kuma sake yi musu addu'a baki ɗaya tare da neman gafarar su suma. Ku yi haƙuri, duk wani faɗa akan Arɗo don Allah ku rage shi. Ku zage ku nemi na kanku. Kowace cikinku ta fara sana'a. Samu 5, 10 da 20 ya fi zaman hayagaga da ake a gidan nan. Shi kansa Arɗo za ku tallafa masa. Haka dai suka yi ta hirar su, Bebi Sudais ya tashi daga barci. Harira ta kawo shi. Nan suka ci gaba da hira suna ta yaba kyawunsa. Ba jimawa 'yan biyu suka dawo daga makaranta. Nan sabuwar hira ta ɓalle har wajen yamma kafin su miƙe za su tafi. Dada ta ɗauko kuɗi 20,000 ta miƙa musu. Ga shi in ji baffan su Sudais, sai ku ɗauki 5,000 biyar. Biyar ɗin kwa ba wa yara ko ku kai wa Arɗo. Godiya sosai suka shiga yi wa Dada. Da kuma kanta ta raka su sashin su Hajiya Jidda suka gaisa da su. Domin tuni sun shirya tsakaninsu suna zaman lumana. Addayo ta ja musu kunne kan ta tafi. Kuma sun lura yanzu Jammun ta fi su fada a wajen kaftin. Don haka tuni suka miƙar da kai sun tabbatar cewa yawan boko da ɗimbin ilimi ba shi ke sa ka zama tuta a wajen mai gida ba. Ga Jammu nan da bata da bokon sai Arabi. Ta kuma aure shi a matsayin bazawara mai yara uku. Ta ƙwace musu kambun mulkinsu ta hanyar bin kaftin ɗin cikin sau da ƙafa haɗi da dogaro da addu'a. Daga sashin su Hajiya Jidda, Dada ta yi sallama da Sa'atuwa. Ta kuma saka 'yan biyu su yi musu rakiya zuwa wajen sashin Zara. Tuni daman ta tura mai aiki ta gaya mata. Mahir da tun ɗazu ya gama shiryawa shi da Zara suna zaune ya zaunar da ita akan cinyarsa. Yana karanta mata littafinsa da ya yi wa laƙabi da So da Zuciya. Kalaman ciki wasu sun sa ta dariya wasu hawaye. Jan wuro, ka ƙyale ni, yanzu fa su Mama Atuwa za su shigo. Ni da za su yadda da sun bari mu mun je mun gaishe su idan mun ƙarashe gwangwaje amarcinmu. Zara ta yi dariya kawai tana ƙasa da idanu, haɗe da matsa yatsunta da suka sha jan lalle. Ina ƙaunar ki Zarati, ya ƙarasa faɗa haɗi da sumbatar saman idanuwanta. Baki ce komai ba Zarati. Ina neman wata kalma wadda babu wanda ya santa. Ina neman wata kalma da zan furta miki cewa ke ta daban ce, ke kyakkyawa ce. Zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba. Zarati, so shi ne abin da ya dunƙule zuciyoyinmu waje guda, har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fatan ba za ki bari wani ɗan ƙaramin abu ya zo ya raba tsakaninmu ba. Zarati, tamkar gishiri ce a cikin rayuwata. Idan na rasa ki zan yi rayuwa ne da babu armashi a cikinta. Zarati na, da akwai wasu tarin tsuntsaye da suke wuni suna tattauna batutuwa akan irin matsayin da na baki a cikin zuciyata. Zan so ki ji irin abin da suke cewa, domin kuwa a lokacin ne za ki tabbatar da irin son da nake yi miki. Zo in nuna miki inda suke. Ya ba kya cewa komai ne, ya faɗa yana sakar mata iskar bakinsa a cikin kunnenta, haɗi da yi mata tafiyar tsutsa a jikinta. Ka bari, kaji. Sam ya ƙi cika ta, sai ma sake riƙo ta da ya yi sosai a jikinsa, yana kaiwa goshinta sumba. Zarati zai yi magana kenan aka shiga ƙwanƙwaso ƙofar sashin nasu. Da sauri ta miƙe daga cinyarsa, Mahir ya janyo ta yana mai gyara mata zip ɗin bayan rigar. Ni dai zan jira ki a ɗaki, za mu je mu gaishe su. Gaisuwa ta musamman har gida. Da sauri ya shige ɗakin sai ya saka ki. Yayin da Zara ta je ta buɗe wa Sa'atuwa bayan ta gyara jikinta. Rungume su ta ɗaya bayan ɗaya. Sa'atuwa na ta yaba tsari da kyawun sashin na Zara, domin har ya fi na Jammu. Don kaftin shi ya zuba komai na gidan ya ce shi ne uban amarya kuma uban ango. Nan da nan Zara ta cika gabansu da kayan gara da su lemuka. Dama na ce bari ku zo sai a dafa muku abin da kuke so. Muke son me Zara kamar masu cikin zani, wallahi mun ci mun yi nak a gidan Jammu ko kuwa? Wallahi kuwa. Carantas.
Zara, kun yi waya da su Hajara kuwa? Cewar Atuwa da ke shafa santa kafet ɗin Zara da hannunta. I muna yi, ai za mu ziyarci gidajen juna insha Allah. Hakan ya yi, Allah ya bar zumuncin ku, ki yafe mana ke ma Zara, Jammu ma yanzu.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba. Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nambar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.
Jammu ma yanzu. Don Allah Mama Atuwa kar ki ƙarasa, me kuka yi? Don Allah ki bar zancen nan, wallahi komai ya wuce, Allah ya yafe mana baki ɗaya. ‘Yan bizo, yaya Farillatu ba magana. Farillatu sam ta ƙi zuwa wajen Zara, gani take tamkar ba Zaran ba ce. Yo ai ba za ta zo ba, gabaki ɗaya fa ranka ta kamar an canza ku. Sharmajal da ku, tamkar an sake wanke ku a inji. Tarantas wallahi. Atuwa ta ƙarasa faɗa tana kafa bakin robar lemu a baka. Ta sha ta gyatse tana hamdala. Hira suka ɗan yi sama-sama kafin su miƙe za su tafi. Rasa abin da za ta ba su ta yi kayan lefenta ta dudduba ta zaro atamfofi ƙanana ta haɗa musu da turarukan fesawa. Kowanne ledarsa daban. Kayan garar ma ta cika musu leda ta ce a ba wa yaran. Ta kuma sake haɗa leda fal da lemuka da kayan garar ta ce a ba wa Arɗo kafin ta zo. Har bakin gate ta yi musu rakiya suka shiga mota, direba ya ɗauke su sai hanyar Rimin Keɓe. Yayin da ita kuma ta koma cikin gidan kamar jira yake yi ta dawo ya janyo hannunta suka koma ƙaramin falo. Rimin Keɓe. Arɗo na zaune su Atuwa suka shigo da ledoji, ya bi hannuwansu da kallo yana taɓa baki. Sahibin Atuwa, ga wannan in ji ɗiyarka Zara, wannan kuma mijin Jammu ne ya ce a baka. Ta miƙa masa ledar da Atuwa ta miƙa masa haɗi da kuɗin. Arɗo ya wabce da sauri yana bin cikin ledar da kallo. Da sauri ya fice zuwa ɗakin marigayi Modibbo da ke waje, wanda ya zama mallakinsa a yanzu. Sa'atuwa kuwa kowacce ta shige ɗaki, ta shiga shawarar sana'ar hannu da za su fara da 'yan kuɗaɗen da kaftin ya bayar ya ce a ba su. Yayin da Arɗo ya zugum yana shawarar sana'ar tsibbu zai fara ko kuwa caca. Haka ya raba dare yana ta kai da kawowa a cikin zuciyarsa. Kai Allah ya raba mu da mutuwar zuciya. Ka samu kuɗi maimakon kai abin arziki ana batun sana'ar caca ko tsibbu.
Kai, Allah ya kyauta. Washe gari, da sanyin safiya Arɗo ya fita kai tsaye ya yi rairayin 'yan bori. Ya samu Tsalhe shugabansu suka gana. A hanyar komawa gida suka yi kicibis da mai anguwa. Malam Arɗo, daga ina kake da sanyin safiyar nan? Na ga kuma daga ƙetaren rairayin 'yan bori ka taho. Arɗo ya shiga shafa ƙeyarsa yana bubbuga takalminsa da ɗaya na silifas a ƙasa. Neman aiki na je, yallaɓai. Neman aiki a ƙetaren 'yan borin? Ban yarda ba gaskiya, wa ke yin hanyar su ma bare neman aiki? Arɗo ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Mai anguwa ya girgiza kai kawai. Yayin da ya jawo hannun Arɗo suka koma gefe suka tsaya. Shakka babu, tsibbu kake son farawa Arɗo saboda talauci. Talauci hauka ne? Ka san hukuncin shirka kuwa Arɗo? Shi dai Arɗo sai ma juyar da kansa da ya yi gefe. Malam Arɗo, shirka aba ce da take warware imani da zaman Allah abin bauta shi kaɗai. Tunda kuwa ta tabbata cewa imani da zaman Allah Maɗaukakin Sarki abin bauta shi kaɗai ba tare da waninsa ba, shi ne mafi girma da muhimmancin duk wani wajibi kenan. Yi masa kishiya wato shirka ita ce mafi girman saɓo a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Arɗo ya hura hanci kawai yana kaɗa kai. Haka kuma shirka tana rusa duk wani aiki. Saboda haka duk wanda ya kama tafarkin shirka ko shakka babu gobe ƙiyama zai tabbata a cikin wutar jahannama. Don haka Arɗo, ka riƙe talaucinka ka kuma rungumi aƙidar Islama. Yadda kullum kake a suturce kake kuma samun abin sanyawa a baka. Ai alhamdulillahi Arɗo, ba sai ka faɗa hanyar halaka ba Arɗo, kana ji kuwa? Duk na ji ranka ya daɗe. Ni mu je gidan naka, idan hankali ya ɓata hankali ke nemo shi. A tare suka miƙe suka yi hanyar gidan Arɗo. Arɗo takaicin mai anguwa cunkushe cikin ransa. Ji yake tamkar ya kwashe masa albarka. Kai tsaye suka je gidan Arɗo. Mai anguwa ce yana son ganin iyalin Arɗo rankatakaf. Nan da nan kuwa Atuwa ta kira ta shaida wa Jamu kansu Zara ya kamata su zo. Mai anguwa ya ce sati mai zuwa inda Allah ya kai mu duk su hallara. Ta ƙarasa tana maimai da 'yar fasasshiyar wayarta da Hajara ta bar mata a cikin ɗan tofi. Nasiha sosai mai anguwa ya yi wa Arɗo da matansa. Ya bar sauran zance sai yaran sun hallara. Hakan kuwa aka yi, kafin cikar satin ma Zara da Mahir suka ziyarci gidan na Arɗo, cike da 19 na arziki. Kuɗi mai tsoka Mahir ya ba wa Arɗo. Ranar Arɗo ya dinga shi masa albarka yana ɗashara baki, tamkar ya mayar da Zara cikinsa. Sati na zagayowa kuwa har da Dada a zuwan gidan na Arɗo. Mai anguwa ya ji daɗin hakan. Nan da nan ya sa suka yayyafi junansu, ya kuma sake yi musu wa'azi mai ratsa jiki akan falalar zumunci da albarkar haihuwar yara mata, haɗi da yadda da ƙaddara mai kyau ko mummuna. Sosai jan kunnen da mai anguwa ya shiga zukatansu su duka. Ya kuma dubi yaran masu aure ya ce su dinga taimakawa Arɗo da abin da Allah ya hore musu. Arɗo kuma wajibi ya dinga ciyar da iyalinsa. Arɗo ya rasa inda zai sa kansa don wa'azin mai anguwa ya shiga kunnensa sosai. Take ya fashe da kuka ya shiga neman gafarar yaran nasa. A bisa tsame su da ya yi ajiye baya ba su haƙƙinsu da ke kansa. Ranar an ragargaji kuka, an kuma nemi gafarar juna, haɗe da kafa alƙawarurruka da dama na ƙarfafa zumunci, taimakawa juna da sauransu. Jamu ta riga su Zara tafiya ita da 'yan biyu. Zara sai bayan isha'i Mahir ya zo ya ɗauke ta. Kai tsaye ya wuce da su hotel. Jan wura ya haka? Na sa an mana feshin magani ne, sai jibi insha Allah za mu koma gida. Kar ki damu, na sanar wa su Baffa a waya yanzu. Ni gidan ma za mu bari, an sa mana ido. Ɗan dariya Zara tai tana mai jujjuya kai. To ya zancen kayan sawa? Haba matas, ai komai na shirya mana, kin san yadda nake jin ki a raina kuwa? Na sani, ta faɗa tana rausayar da kai. Ina musanta cewa ina matsanantawa a soyayyarki, amma zuciyata ta tabbatar da hakan. Lokaci na wucewa soyayyarki na ƙaruwa a cikin zuciyata. Ina son ki sosai Zara. Cikin sakin murmushi, Mahir haɗe da shafa gashin Zara ya ce, Allah ya miki albarka. Zara a hankali ta ce, ina godiya da ƙaunar da kake nuna min Jan Wuro. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode wa Allah da ya haɗa mu a cikin kyakkyawar ƙaddara. Alhamdulillah, mun kuma yarda da ƙaddarar, mun yi tawassali da ita. Allah ya bar mu cikin ƙaunar juna, ya dawwamar da zaman lafiya haɗe da lumana. Allah kuma ya ji ƙan ya Sudais da rahama. Amin masoyiyata.
Au, zuciyata. Lakace mata kumatu yayi. Daga nan suka shiga ban ɗaki suka tsaftace jikinsu. Jan Wuro, ya zancen komawa Islamiyya ta? Ki yi haƙuri matata, ba zai yiwu ki koma Islamiyyar nan ba. Kin ga kina da aure, ni kuma ina da kishi, ai ina koya miki a gida, haka ma ya fi mana. To bokon fa, jiya ma fa ban je ba. Afuwan, wallahi ina ta jujjuya yadda zan gaya miki ne. Kin san Cairo sun sake aiko min da requesting letter ɗin nan. Baffa kuma ya ce ba zan ƙi amincewa ba yanzu. Ya kamata na je ko shekaru 2 ne na je na yi sai na dawo. Za ki kewa na, don Allah ki amince ki bi ni. Sai na sama miki admission a Almansura. Kin ga nan zan fara lecturing ɗin. Zara ta samu kanta da ɗaga kai. Yes or not? Yes. Daɗi ya kama Mahir, nan take ya riƙo Zara ya kai mata runguma haɗe da cicciɓar ta ya lula sannan ya dire ta. Alhamdulillah, yanzu na ji daɗi, wata kyauta zan miki? Goya ni. Mahir ya duƙa, Zara ta haye bayansa ya shiga zagaye ɗakin da ita. Suna ta ƙyalƙyala dariya. Kana kallon su sau ɗaya za ka san ba ƙaramin ƙaunar juna suke yi wa juna ba. Duk wasu shirye-shirye Mahir da Zara sun kammala su. Alhamdulillahi, ɗan kuɗin da Mahir ya babbata da wanda ta ijiye gaba ɗaya bisa shawarar Dada. Zara ranar da suka je yi wa Ardo sallama ta bashi su baki ɗaya. Dama su Hajara sun harhaɗa masa su ma 5,000. Mahir ma ya sa an sake gyaggyara masa gidan. Shagon waje da yake yana da ɗan girma Ardo ya raba biyu. Ya yi shagon siyar da kayan masarufi gwanin sha'awa. Liyafa ta buɗe wa Ardo. Allah ya sa masa nasibi yana ta samun kasuwa. Atuwa kuma tana awara a cikin gida, yayin da Jummamman ke sayar da koko da ƙosai. Rumalle kuwa ta saya wa su Usmanu kurar ruwa suna sayar mata ruwa a jarkoki. Lamarin dai baki ɗaya alhamdulillahi. Kowa ya tashi tsaye a gidan Malam Ardo tarantas gwanin sha'awa. Cairo, Egypt. Gwanin sha'awa tunda suka koma Zara da Mahir kowa cikinsu ya dage. Zara na ta karatun law a nan ɗin ma yayin da Mahir ke koyarwa gwanin sha'awa. Kowanne aure yana da ups and downs. Alhamdulillahi rayuwar aurensu na tafiya daidai misali. Akwai zaman lumana da ƙaunar juna a tsakani haɗe da girmamawa. Tunda suka tafi Cairo sau ɗaya suka ziyarci Najeriya. Bikin Ismail ƙanin Mahir da Na'ima mai kifi wadda Addayo ke riƙe da ita. Alhamdulillahi dangi rankatakaf kowa ya haɗu, zaman lafiya ya yalwata, kowane ɓangare na zaman lafiya da juna. Ba faɗa babu tashin hankali. Su Hajara da Sailuba yaran da suka haifa duk sun girma. Zara kuwa har yanzu Allah bai ba ta albarkar haihuwa ba. Takan yi kuka saboda koyaushe. Mahir kuwa sam abin baya damunsa, tunda an ce dukansu lafiya ƙalau suke. Haihuwar ce dai Allah bai sa suna da rabo ba, na haka a koda yaushe baya gajiya wajen ƙarfafa mata gwiwar cire damuwar hakan a ranta. Allah ne mafi sanin albarkar da ya sa ba su haihun ba. A koda yaushe Mahir sai ya sanyaya mata rai da bata misali da Nana Aisha matar fiyayyen halitta. Ɗaukar ta yi ya ɗora a kan cinyarsa yana shafa gefen fuskarta. Zarati na bar zubar da hawayen nan naki masu tsada. Zara ta ɗaga kan nasa tana kallon ƙwayar idanuwansa. Kafin ta kai masa sumba mai ratsa ɓargon jiki da tsoka. Hawayen farin ciki ne jan wuro. Kana tsananin nuna min ƙauna. Har na rasa bakin godiya a gare ka, ka sani. Ina son ka sosai. Mahir ya rungume ta tsam a jikinsa. Kafin ya shiga nuna mata ƙauna ko'ina na jikinta ya shiga sakar mata sumba. Ina son ki mamallakiyar zuciyata. Allah ya bar so da zuciyoyinmu cikin farin ciki na har abada. Amin mijina ɗaya tamkar ɗa dubu. Tabbas kai ne mamallakin so da zuciyar Zara Arɗo Barkindo. Na baka kaina, gangar jikina da komai nawa baki ɗaya. Sai yadda kai da su. Suka shiga nuna wa juna bajinta. Kowannensu yana mai nuna wa ɗan uwansa tsananin ƙauna. Lamarin sai godiyar Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin na So da Zuciya. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya bamu ikon aiki da shi. To mun gama na sa'ar ɗoɗo, yanzu kuma bamu san wanda za mu kama ba. Ga na su Igiyar Zato, ga su can gidan mata tara muna ta ragargajewa su ba, muna ta shan fitina. To sai dai mun sake kasancewa da ku a cikin shiri na gaba insha Allah. Kar ku manta subscribe BMY TV, Share and like. Mun gode sosai. Ni ma a ɗan ƙara da tawa tutar Arewa, ɗan mun subscribe. Shi yasa na fara faɗin wannan channel ɗin saboda in ɗan ƙara da tawa. To kar dai in dame ku. Mun gode sosai, Allah saka da kairan da sauraron mu da kuke yi.